Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan dokokin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muke tattauna su. Kada a manta mun kammala ƙa'idojin rabe rubutun Hausa inda muka tattauna guda 14, yanzu kuma muna ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutun Hausa. A yanzu za mu tattauna ɗaya daga cikin ƙa'idojin haɗe rubutun Hausa wanda ake kira kalmomin tattarau. Kalmomi tattarau ana kiransu tattarau ko kuma jam'u. Tattarau ko kuma kalmomin jam'u. Kalmomin jam'u. Waɗannan kalmomin tattarau ko kuma kalmomin jam'u su ne kalmomin da yayin da aka ambace su, so suna nufin abubuwa da yawa ne a cikin jimla, ba abu guda ɗaya ake nufi ba. Ma'ana dai ana amfani da su ne domin a ambaci abubuwa masu tarin yawa, abubuwa da suka wuce ɗaya a cikin jumla ɗin nan. Misali daga cikinsu kuma shine komai. Wani lokaci kamar yadda na faɗa a duka sauran dokoki da muka tattauna na haɗa rubutu, su matsalan wuraren da dokokin haɗa rubutu suke aiki shine yayin da mutum ya furta ire-iren waɗannan kalmomin zai ji tamkar bakinsa ya furta kalmomi guda biyu ne. Wani lokaci kuma a zahirin ma kalmomi guda biyu ne, amma dai doka ta ce dole ne a haɗe su, don haka dole a haɗe su ɗin a cikin rubutu. Misalin wannan kalma ta komai, wasu za su ji bakinsu tamkar sun ce komai, kamar kalmomi biyu suka faɗa komai, don haka sai su rubuta su a matsayin kalma biyu. A zahiri kuma ba daidai ba ne, dole ne a rubuta su a matsayin kalma ɗaya. Misali a cikin jimla, komai kake so akwai a wannan shago. Komai kake so akwai a wannan shago. An ga kake ma an rubuta shi. Wannan yana ɗaya daga cikin dokokin da muka yi a kwanan baya na haɗa rubutu, wanda muka ce kake akan rubuta shi ne a haɗe, saboda wakilin suna ya zo kafin lamirin lokaci. So kuma aikatau ne mai gaba ɗaya, don haka dokan rabe rubutu ne take aiki a kansa. Amma komai ɗin nan an ga an haɗe shi, don haka ba za a ce komai ba, ba za a rabe shi haka a ce komai ba, kuskure ne. Misali na biyu da za mu ɗauka shine kalmar ko'ina. Ko'ina. Ko'ina shi ma yana nuna ko a ina wannan al'amari yake, don haka shi ma ana ɗaukansa a matsayin kalmomin jam'u ko kuma kalmomin tattarau. Jam'u, na rubuta shi ba daidai ba, jam'u. Ko'ina ɗin nan idan za mu ɗauki misalin jumla mu saka shi, ana iya sa shi kamar haka. An yi ruwa jiya a ko'ina. An yi ruwa jiya a ko'ina. Misali wani babban gari ne sai aka tambaya a ina aka yi ruwan nan, ai an yi ruwa jiya a ko'ina, an yi ruwa a kowace unguwa kenan. Da haka ko'ina ɗin nan an ga an rubuta shi a matsayin kalma ɗaya, ba za a rubuta shi a matsayin ko daban ina daban ba, ba za a rubuta shi a matsayin ko ina ba, saboda dokar haɗa rubutu ce take aiki a kansa. Bayan komai da ko'ina akwai kowa. Kowa, kalmar kowa ma ana rubutawa a matsayin kalma ɗaya, ba za a rabe ba. Misali a cikin jimla, ya kamata kowa ya mayar da hankali. Ya mayar da hankali. Ya kamata kowa ya mayar da hankali. Da haka kowa ɗin nan an rubuta a matsayin kalma ɗaya, ba a rubuta ko daban wa daban ba.
Kenan duk wuraren da ire-iren waɗannan kalmomin jam'u suka fito, dole ne a rubuta su a haɗe, ba za a rubuta su a rabe ba. Za mu ɗauki ƙarin misalai domin mu ga yadda kalmomin jam'u suke fitowa a cikin jimla da kuma yadda ake rabe su a cikin rubutu, ake haɗe su a cikin rubutu, ba a rabe su. Mun ba da misalan komai da kowa da ko'ina. Za mu sake saka su a cikin jimla. Ai ya ce babu komai a cikin ajin. Ai ya ce babu komai a cikin ajin. Wataƙila an ce ya duba ko an bar wani abu a cikin ajin, amma sai ya duba sai ya ce ai babu komai a cikin wannan ajin. Don haka an ga komai ɗin nan an rubuta shi a matsayin kalma ɗaya, ba a rubuta a matsayin kalmomi guda biyu ba. Haka kowa. Kowa ya sanyo fararen kaya. An gani yadda aka kowa ya fito a matsayin kalma ɗaya, ba a rabe shi aka ce ko daban wa daban ba. Ko bayan waɗannan komai, kowa, ko'ina, akwai wasu kalmomin jam'u irin koyaushe, koyaushe, koyaushe. Idan muka ɗauki kalmar koyaushe muka saka a cikin jimla, za mu ga misali kamar haka. Ana samun ɗalibai, ana samun ɗalibai, samun ɗalibai koyaushe a wannan makaranta. Wataƙila makarantar wanda tana ɗauke da ɗalibai da yawa ne, ko waɗannan sun tafi gida akwai waɗannan. In 'yan digirin farko sun tafi akwai 'yan digiri na biyu da na uku. Don haka ana samun ɗalibai koyaushe a wannan makaranta. Wannan koyaushe ɗin ba za a rubuta ko daban yaushe daban ba, saboda idan aka yi haka kuskure ne, ya saɓa wa ƙa'idan haɗa rubutu. Dole ne a rubuta a matsayin kalma ɗaya kamar yadda ta zo a nan, koyaushe, ba za a ce koyaushe ba. Za mu fito da waɗannan kalmomi su kaɗai ɗinsu domin a ga zubinsu waɗanda suke daidai da kuma zubinsu waɗanda ba daidai ba. Zubinsu da suke daidai su ne waɗanda aka rubuta a haɗe kamar haka. Zubin da ba daidai ba kuma shine wanda aka rubuta a rabe kamar haka. Wannan ba daidai ba ne. Wannan zubin komai daidai ne, amma zubin komai haka ba daidai ba ne. Zubin koyaushe haka, koyaushe daidai ne, amma idan aka ce koyaushe ba daidai ba ne, kuskure ne. Haka idan aka sa zubin ko'ina, wannan daidai ne, amma idan aka ce ko'ina kamar haka, ya zama an yi kuskure, ba daidai ba ne, saboda ya saɓa ƙa'idar rubutu. Da fatan muna ci gaba da jin daɗin waɗannan ƙa'idojin rubutu da muke tattaunawa a jerin darussan da muke kawowa ƙarƙashin ƙa'idojin rubutun Hausa, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar yi mana comment, domin haka yana ƙarfafa mana gwiwa. Masu tambayoyi kuma a koyaushe suna iya sakawa a ɓangaren tsokaci, wato comment kenan, inda ɗaya daga cikin ma'aikatanmu za su duba domin ba su amsar da ya kamata.
Ko ta ina harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Wani ya ji ina ta zubar zance akan ta fasahar 'yan Hausa.
Na ce duk a tsaranta ta fi gaban kanwar lasa, sai ko ya ce ‘'yar Hausar ce ta zamto gagargun gasa. Na ce masa tabbas kuwa Hausa ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Na ce mar bana magana ta sai fa da hujja mai ƙarfi, zauna sannan saurara in baka bayani don zai fi. Idan da abokai ka kira su ku ji ni a tare ba laifi, a ƙarshen zance na tabbas ku gane ficenta ta ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Da fari a harsunan duniya Hausa tana a sahun farko, a jerin dukkan harsuna gurbin 11 ta ɗauko, ita ce ta ɗaya a sahu na gaba idan a Afirka ka sauko. Afirka ƙwarai kuwa ta yi fice, ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen fari yawan jama'a shine Mandarin birnin Sin. Hausawa a ƙiyasin su miliyan 100.50. A baƙar fata ba mai wannan sai ita ɗaya Hausar Yasin. Ko a fagen adadin jama'a ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
A dukka baƙaƙen al'umma ba mai wayon.